الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Laraba 27 ga watan Shawwal a shekara ta 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan biyar a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga Kofar Wambai, daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Kofar Wambai a birnin Kano. A yau insha Allah za mu darasi na 31. In ba manta ba, makon da ya gabata mun fara karatu cikin babul mururi baina yadayil musalli. Haka ne? Mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 103. Da haka yau insha Allah za mu fara karatu daga hadisi mai lamba ta 104. Malam ya ce al-hadithu rabi'u ba'da al-mi'a, hadisi na 104, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, idza salla ahadukum ila shay, idan ɗayanku yana sallah gabansa da wani abu, yasturuhu minan nasi, da ya tsare shi daga wucewar mutane, ma'ana sutura kenan. Fa'ara da ahadun, sai wani ya zo ya yi nufin ayyajtaza baina yadaihi, ya wuce ta gabansa tsakaninsa da abin, ma'ana ya wuce ta gabansa amma ba ta gaban sutura ba, tsakaninsa da suturar sai wani ya zo zai gifta, an gane ko? Sai annabi ya ce falyadfa'ahu, to ya tunkuɗe shi, ya kare shi, ya hana shi. Domin tun da ka riga ka sa sutura bai halatta ya wuce ta gabanka ba, sai dai ta gaban me? Sutura. To idan ya zo zai wuce ta gabanka ba ta gaban sutura ba, kai kuma abin da shari'a ta ce shine ka ije shi, ka tunkuɗe shi, ka kare shi. Tunkuɗewa daidai kima, gwargwadon yadda ya taho ma. In ya taho a hankali, kai kuma kar ka sa ƙwanji kai masa hankaɗar da zai je ya ji ciwo. A'a, ka ture shi ko ka hana shi ko ka tare shi gwargwadon yadda ya taho. In ya taho a guje, to nan ma sai ka yi amfani da iya abin da kake iyawa na tsare shi gwargwadon yadda ya taho. An fahimci wannan? Fa in aba, idan da kai yunƙurin tare shin sai ya ƙi tsayawa, sai shi ma ya sa ƙarfi zai wuce, to annabi ya ce falyuqatilhu, ka yaƙe shi. An gane ko? Ma'ana kai ma ka tsaya tsayuwar daka ka ga ka hana shi. Yadda ya dage sai ya wuce, kai ma dage sai ka me hana shi. Asalin kalmar qatala yuqatilu akan yi amfani da ita ana nufin fada, kuma ana yin amfani da ita ana nufin kisa, domin ta ƙarƙashin fada ake samun me? Kisa. To shi yasa waɗansu malamai suka ce duk kalmar biyun, duk ma'anar biyun kalmar ta ɗauka. Ma'ana ka hana shi koda da faɗa ne, kuma koda faɗan ya bayi zuwa ga ya ka kashe shi, to baka da laifi, jininsa ya tafi a banza. Wannan shine fatawar mazhabar Zahiriya. Zahiriya suka ce yana daga cikin wajajen da in an yi kisa babu laifi, jini ya tafi a banza, shine lokacin da kake sallah wani ya zo sai ya wuce ta gabanka. An gane ko? Kai ƙoƙarin ka hana shi, shi kuma ya dage sai ya wuce, to a nan an baka damar ka yaƙe shi, kuma ko da haka ya bayi zuwa ga salwantar rayuwarsa baka da laifi. To amma dole dai shari'a za ta kalli yanayi, dan kada kana jin haushin wani kawai ka zo ka kafa sallah a fakaice, ya zo wucewa ka sa kota ka doke shi. A'a, asali kai ma abin da za a tambaye ka, to me ya kai ka ɗauka kota kana sallah? To amma malamai suka ce abin da ake nufi, da a ce tsautsayi zai kasance ba kisan kai nufin yi ba, ya zo zai wuce sai ka tunkuɗe shi, To kuma sai abin ya tadda ajali, sai ya faɗi ya mutu, to wannan babu laifi. Abin nufi, ba za a yi kisasi ba, kai ma a ce a kashe ka. An gane ko? Saboda me? Saboda wannan lafazin da yana iya ɗaukar ma'anar kisa. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna. Yuqatiluna, kaga suna yin yaƙi fi sabilillahi, fayaqtuluna su kashe, wa yuqtaluna a kashe su. Duk daga kalmar qatala ne. Qatalahu ya yaƙe shi, qatalahu ya kashe shi, qatalahu ya zage shi. Qatalahumullahu anna yufakuna, Allah wadaransu. Kaga nan qatala bi ma'anar la'ana wa tard wal halak. To da haka dai wannan lafazi ne mushtarak, amma ra'ayi ne na mazhabar zahiriya, ba sauran jumhurin malamai ba. To amma ko shakka babu wannan fahimta tasu tana da mashiga, tunda lafazi ne mushtarak, lafazi ne yana iya ɗaukar waccan ma'anar, yana iya ɗaukar wannan. Kuma malamai suna da ƙa'ida a ilimin usulul fiqh, suka ce tarkul istifsali fi maqamil ihtimali yanzilu manzilatal umumi fil maqal wa yasihhu bihi al istidlal. Idan kalma tana da harshen damo, sai shari'a bata tantance wace ma'anar daga cikin biyun take nufi ba, sai ta batta haka, to za ta iya ɗaukar wancan ɗin, za kuma ta iya ɗaukar wannan. An gane ko? To sannan idan an zo kafa hujja, in wani ya kafa hujja da waccan ma'anar yayi, in wani ya kafa hujja da waccan ma'anar ma yayi, domin duk lafazin yana me? Yana ɗauka. An gane ko? Manzo Allah ya faɗi illa, ya ce fa inna ma huwa shaytan. Nan jumla ce ta aliliya. Me yasa aka ce ka kashe shi ko ka yaƙe shi ko ka sa ƙarfi wajen hana shi a lokacin da shi ma ya sa ƙarfi wajen sai ya wuce ta gabanka? Saboda shi shaiɗan ne. Abin nufi, ɗabi'ar da ya yi ɗin nan ɗabi'a ce ta shaiɗanci. To kaga wannan hadisin ma yana daɗa tabbatar maka da cewa cikin mutane akwai me? Shaiɗanu, bayan nassi na aya cikin Suratul An'ami: Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinni. Akwai shaiɗanun mutane, akwai shaiɗanun aljanu. To hadisi ma a nan ya tabbatar da akwai shaiɗanun mutane. Kalmar shaiɗanci ɗin ba suna ba ne, sifa ce. Duk mutumin da ya aikata aiki irin na shaiɗanci ya zama me? Shaiɗan. Shi ma Iblis ba sunansa ne na yanka ba, aikinsa ne ya ja ake ce masa shaiɗan, shaiɗan, shaiɗan. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Kaga wannan i'ad bil faqr din shine shaiɗancin. Wa ya'murukum bil fahsha, al-amru bil fahsha a nan din shine shaiɗancin. Daka duk wanda shi ma ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha, sawa'an insan kana aw jinnan, fa huwa shaytan. Wa inna ash-shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Shi yasa malaman Yahudawa, shugabannin bata, Allah ya kira su da suna shedanu. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana wa ma kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatin kafaru. Shayatin duk da ake faɗa a nan ana nufin malaman bata wanda suke koya wa mutane shirka, suke koya wa mutane zagin Allah, suke koya wa mutane haɗa Allah da wani. Shedanu ne. Shi yasa Allah ya ce wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. In suka gamu da muminai sai su yi musu daɗin baki su ce wai mu ma mun yi imani tare da ku. Wa idza khalau ila shayatinihim, in kuma suka tafi wajen shaydanin nasu, ma'ana shugabannin nasu na bata, qalu inna ma'akum, sai su ce mu dai muna nan tare da ku, muna jaddada goyon bayan mu, inna ma nahnu mustahzi'una, abin da kuka ga mun yi wa wa'ancan muminai na cewa muna tare da su, izgili muka yi musu, shigo shigo ba zurfi muka yi musu. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Da haka dai annabi ya ce fa inna ma huwa shaytan, domin a wannan yanayi da wannan aiki da yayi ta bayyana shaytan ne. An gane ko? Cikin wannan hadisi malamai suka ce za mu fahimci mashru'iyyatu sutra ko sutratul almusalli ko lil musalli. Shari'a ta shar'anta duk mutumin da zai yi sallah kuma ya san wani zai iya wucewa ta gabansa, to ya samu sutura. Kuma ita suturan nan Ba dole sai a tsaye ba, an saba sa ta a tsaye ne, amma ko a kwance ka sa ta ba laifi. Ka'idar shine abin da girmansa yake daidai da bayan siddin abin hawa, ko dai doki ko raƙumi. Ai bayan siddi zaka ga wani ɗan abu ya ɗan ɗaga kaɗan haka, to sutura so ake yi tsawonta ya kai gwargwadon wannan, kaga kamar buta kenan. Ba dole sai ta zama ƙatotan katako ba, wannan shine haddu hal adna, mafi ƙarancinta kenan. To da ka a samu wannan abu a gabanka. Manzo Allah bai ce sai an tsayar ba, in an kwantar bai yi ba. Da haka ko a kwance abin yake ba laifi, ko a tsaye yake ba laifi, kuma ko ba itace ba, ko abu mai rai ne ana iya sutura da shi, kamar yadda za mu ji insha Allah a nan gaba. Ba kamar yadda Bahaushe yake cewa ba wai idan mutum ya kwanta kai sallah yana kwance a gaban ka to zai mutu. Har ma zaka ji iyaye suna cewa tashi ka in sallace ka sai ka mutu. A'a, mutum yana iya zama a gaban ka ya zame maka sutura kai sallah yana gaban ka a zaune, amma da sharaɗi kai ya tashi har ka gama. In ya tashi kuma suturar ta ɓaci. Kuma in yana gaban naka, in ya ga dama ya zama a zaune, in ya ga dama ya kwanta. Domin ba sharaɗi ba ne sai sutura ta zama a zaune ko a tsaye ko a kwance take ba laifi. Akwai wani abu da zaka ga wasu mutane suna yi, in sun rasa wani abin da za su sa sai su ja layi. To ba a jan layi, layi ba sutura ba ce. Dole ne wani abu za ka samo ka ajiye, ko kuma abin da ka tabbatar ba zai motsa ba, kamar gini, ka zo dab da inda yake ka tsaya, to shi ma zai iya zamewa a madadin sutura a gare ka. Wannan hadisi ya nuna haka. Mala ya ce liyaqiya salatahu minan naqsi aw al-qata'i, dan me sallah ya tsare sallarsa daga tawayan lada ko yankewar ta baki ɗaya. Kamar yadda mun faɗa a baya, abubuwa sun bambanta dangane da wucewa ta gaban mai sallah. Akwai abin da in ya wuce ta gaban mai sallah ya rage masa lada, amma bai bata masa sallah ba. Akwai kuma abin da in ya wuce ta gaban mai sallah matuƙar ba sutura, to sallah ta ɓaci. Kamar yadda annabi ya faɗa a hadisin Abu Zar cikin Sahih Muslim. Daga ciki akwai jaki, daga ciki akwai baƙin kare, daga ciki akwai mace mai haila. Waɗannan uku in dai suka wuce ta gaban ka ba sutura kana sallah, to sallar ta ɓaci ne kwata-kwata, sai ka sake iƙama ka sake wata. Amma abin da ba su ba in ya wuce ta gaban ka to lada ne ya ragu, amma sallah ba ta ɓaci ba. Kuma mun faɗi abin da ya sa malamai suka faɗi wannan, ko illar da ta sa aka sa a sutura, suka ce saboda wucewa ta gaban mai sallah yana raba masa hankali. Shi kuma mai sallah annabi ya ce ganawa yake da Allah. Ba kwa inda ya kamata mutum ya zama cikin nutsuwa da taruwar hankali sama da a cikin sallah, domin magana yake da Allah. An gane ko? Abu na biyu malamai suka ce mashru'iyyatu qurbihi minha. A wannan hadisin mun gano idan mutum ya sa sutura to dole kuma ya matso kusa da ita. Kar ka sa sutura kuma ya zama tsakaninka da sutura akwai tazara mai yawa. A'a, ka zama dab da ita, kusa da ita. Liyatamakkana min raddi man yamurru bayna yadayhi wa bainahu wa bainaha, saboda ta haka ne in wani ya zo zai wuce ta inda suturar take zaka iya tare shi. Amma in kana nesa da suturar ya zo zai wuce, to sai dai ka ce zaka biyo shi, to kuma in ka biyo shi kai ma kayi barna. An gane ko? Wali alla yadiqa ala almarrati, kuma saboda kai ma kar ka matsawa masu wucewa. Idan yanzu ka sa sutura a nan sai ka tafi nesa da ita, to yanzu fa duk wanda zai wuce sai yayi sha tale tale ya je gaban wannan suturar sannan zai wuce. To kaga ai su ma ka matsa musu, da kusa kake da suturarka su ma cikin sauƙi sai su wuce ba tare da ka sa su wani dogon aiki ko doguwar tafiya ba. Taharimul mururi bayna yaday musalli. Abu na uku wanda hadisin yake koyar da mu shine haramcin wucewa ta gaban mai sallah. In dai mutum yana sallah to haramun ne a wuce ta gabansa. Wa baina sutratihi, musamman ba ta gaban suturar ba, ta tsakaninka da shi da suturar, to ta wannan wajen ba a wucewa. Li'annahu min amali shaitan, domin yin hakan aiki ne na shaiɗanci. Duk wanda ya haka yayi shaiɗanci, shi kuma ya zama mai shaiɗan. Abu na huɗu, man yuridu al-murura bainal musalli wa baina sutratihi. A hadisi mun koyi hana mai wucewa ta gaban mai sallah tsakaninsa da suturarsa. Wa yakunu bi isharatin aw tasbihin aw wala. Na farko matakin da zaka bi wajen hana mai wucewa ta gabanka shine ka ɗaga masa hannu, to in ya gane ya juya shi kenan. Ko.
Ko kuma ka ce subhanallahi, in ya ankara ya gane shi kenan. Fa in lam yandafa, idan kuma duk da hakan sai ya ƙi, ka ɗaga hannun bai gani ba ko bai hannu ba, ka yi tasbihin bai janye ba ko bai tsaya ba, to sai ka yi amfani da abin da ya fi wannan wajen hana shi, kamar yadda hadisi ya nuna. Muni a walau bi daf'ihi, sai ka hana shi ko da ta tunkuɗe shi ne, la'annahu muta'ammid, domin a nan ganganci yake yi. Qala al-qadi Iyad, al-qali Iyad ya ce, wal ittifaqu ala annahu la yajuzu lahu al-mashyu fi maqamihi ila raddihi. Malamai sun ittifaki, sun haɗin kai wajen ba da fatawa guda kan cewa bai halatta ba ga mai sallah ya yi tafiya don ya je inda zai tura wanda zai wuce ta gabansa. Ka tsaya a inda kake, in ya zo inda kake daga nan ka ige ka ture shi yayi daidai. In ya wuce ta gabanka kana inda kake, to wannan kayi iyayenka. Lianna zalika fi salati ashaddu min mururihi alaihi, domin kai ma tafiyar da zaka yi wajen ka je ka ture shin, to laifinta kuma yafi na wucewar tasa. Abu na biyar, annal madfu law tasabbaba mautuhu min ad-daf'i, wanda aka ture ko da turewar ta zamo sanadin mutuwarsa, falaysa ala dafi'i dhanbun, wanda ya ture shin bai yi laifi ba, wala qawadun, kuma ba za a yi kisasi ba, li'anna daf'ahu ma'azunun fihi, domin tunkuɗe shin shari'a ce ta ce ayi. Wa ma tarattaba 'ala al-ma'zuni fihi ghairu madmunin, duk abin da shari'a ta ce kayi sai a wajen yin wani tsautsayi ya faru, to ba za a zarge ka da komai ba. An gane ko? Shari'a ce ta ce ka ture shi, garin ture shin sai ya mutu, baka da laifi, ai an maka izini ka ture shi. An gane ko? Yanzu kamar ɗan sanda ne ya je kamo mutum, garin kamo shi da ya fita a guje sai ya faɗi ya kare, za a ce sai ya ɗaura shi? Wa ya ce ka gudu? Ka tsaya ma a kama ka. Ai doka ta ba shi damar ya kama ka in yana da tuhuma a kanka. Wannan dokan mutane kenan, ballantana doka Allah. Allah ne ya ce a ture ka in baka tsaya ba, sai ka ki tsayawar sai aka ture ka. Duk abin da turewar ta jawo kai ka ja. An gane ko? Abu na shida, alhikmatu fi raddihi, hikimar da ta sa aka ce ka ture shi, Allah ya qa'a fi salati khalalun, dan kada ya haifar maka da tasgaro a cikin sallah. Wali Allah ya qa'a almaru fil ithmi, kuma kayi masa haka ne dan kai masa gata, dan kai ya fada cikin zunubi. Dan a hadisin da ya gabata makon da ya shuɗe mun faɗa, manzo Allah ya ce ya tsaya ya jira 40 ya fi masa me ya wuce, gwanda kai jira na shekara 40 da ka wuce ta gaban mai sallah. To kaga hana kan da yake gata yake maka kar ka faɗa cikin wannan zunubin. Law ya alamul maru baina yaday musalli ma za alaihi min al ism, ko lakana ay yaqifa 40 khairul lahu min ay yamurra baina yaday. Abu na bakwai, ma taqaddama min daf'il mari wa muqatalatihi, abin da ya gabata na a ture mai wucewa ta gaban mai sallah ko a yaƙe shi, wa adamu damani, kuma ba za a biya ba, fi zalika cikin haka, liman jama'a amamahu sutratan. Wannan ya keɓanta ne ga wanda a gabansa akwai sutura. In ka zo kana sallah gaban ka ba sutura, wani ya zo zai wuce, baka da dama ka ture shi. In ka ce za ka ture shi a irin wannan yanayi, to in ka ture shi duk abin da kai masa sai ka biya shi. In ka ture shi garin turewar wayarsa ta faɗi ta fashe, sai ka sai masa sikirin ko ka biya shi sabuwar waya. In ka tunkuɗe shi garin tunkuɗe shi ka yaga mai riga, ko ka ɗinka mai sabuwa ko ka ɗinke masa. Duk dai abin da ya faru garin ka ture shi in baka sa sutura ba, to laifinka ne, sai ka biya shi. Amma ana maganar in ka sa sutura shi kuma yayi taurin kai ya zo zai wuce, to a nan ne in ka ture shi duk abin da ya faru baka da laifi. An fahimci wannan? Fa amma man lam yaj'al sutratan, amma wanda babu sutura gabansa, fa laysa lahu hurmatun, bai da alfarma, li'annahu al-mufarrit, domin shi ma yayi sakaci fi zalika cikin haka, kama huwa mafhumul hadith, kama yadda aka fahimci haka daga hadisin. Abu na takwas, anna mudafa'ata kulli sa'ilin takunu bil ashali fal ashali. Duk abin da shari'a ta ce ka tunkuɗe ko ka kare, to ana farawa ne daga ƙasa haka haka har ai sama. Farko kamar yadda muka ce, ɗaga masa hannu za ka yi, in ya gane shi kenan. In bai gane da nuni ba, sai kai masa magana, subhanallahi, in ya gane shi kenan. In bai gane ba ya zo zai wuce, to shine sai kuma ka ci gaba. Fala yajuzu mubadaratuhu bishidda, ba kawai zai zo wucewa ba tare da kabo yancan matakan kawai ka tunkuɗe shi ba a haka. Hatta tanfuza Hatta tanfada wasailul lini, har fa sai in hanyar da ka bi ta sannu sannu ba ta yi aiki ba, to shine ake kaiwa zuwa ga hanya ta aiki da ƙarfi ko amfani da ƙarfin tuwo. Abu na tara, zahabal jumhur, mafi yawancin malamai sun tafi ila annahu law marra wa lam yadfa'ahu fala yanbaghi lahu ay yaruddahu. Malamai sun tafi akan cewa da mutum zai wuce ta gabanka, da farko baka tare shi ba, to kuma sai da ya kusa wucewa sai kuma ka kamo shi ka jawo shi, to wannan ma laifi ne. Domin wasu zaka ga suna haka, da farko bai hana ba, sai kuma da mutumin ya kusa wucewa kuma sai ya daƙumo shi ya dawo da shi. Da ba cinya ba kafa baya, wucewa ce ba a so, yanzu yayi wucewa biyu a madadin ɗaya, ɗaya da kansa ya ta biyun kuma kai ka sa shi. To da haka ba a haka. Li'anna fihi i'adatul murur, domin a cikin haka an maimaita wucewar, yayi ta farko da kansa, kai kuma ka maimaita masa ta biyu. Abu na 11, idza kana al'amalu fi salati li maslahatiha, duk wani aiki da za a yi a cikin sallah in dai dan gyaran ita sallar ne, fala fa innahu, haka ne, okay. To abu na 10, wa zakara Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ambata anna al-musalli, domin shi ma Ibn Daqiq al-Eid yana da sharhin Umdatul Ahkam, an gane ko? To a nasa sharhin Sheikh Bassam yake nakalto maganarsa, ya ce Ibn Daqiq al-Eid ya ce annal musalli, shi mai sallah, yahtassu bil ithmi duna al-mari, a halin da ya daƙumo mai wucewa ya dawo da shi, to yanzu shine mai laifi ba mai wucewa ne mai laifi ba. Yanzu an yi juyin waina ko? Na sama ya koma ƙasa. Yace idza lam yakun lil mari manduha, in dai shi mai wucewar bai da makawa dole sai ya wuce, anil mururi, dole sai ya wuce. Misali, akan hanyar mutane ka zo ka kafa sallah, ba su da wata hanya sai wannan, to kuma shi ya zo zai wuce sai ya wuce, to yanzu ba shine mai laifi ba, kai ne mai laifi, domin kai ne ka zo ka tare masa hanya. Daman an ce ne kar kai sallah akan hanya, to shi kuma in kara ɗinsa ya ɗauko shi ba hanya ba ya zo zai wuce ma, to shine aka baka waccan damar. Amma ka je ka tare hanyar mutane kuma ka zo ka ce ba za su wuce ba, to a irin wannan yanayi in suka wuce ba su suka yi laifi ba, kai kai me laifi, domin kai ka fara taka dokar shari'a, ka zo ka kafa sallah a inda shari'a bata ce kai sallah ba. Wa qala, sannan Ibnu Daqiq al-Eid ya ce yashtarikani fil ithmi, zai iya yiwa su yi tarayya su biyun duk a cikin zunubin. Shi mai sallah yana da zunubi, shi ma mai wucewa yana da zunubi. Idza kana lil mari manduha, in shi mai wucewar yana da wani wajen da zai saka ɗa ya wuce ba sai nan ba, amma sai ya dage shi ma sai ya biyo ta nan, to a nan shi ma yayi laifi, kai ma kai laifi. Wa ta'arrada lahu al musalli, kuma a irin wannan hali sai ka zo zaka hana shi, to kai laifi shi ma kamar yadda yayi laifi. Abu na 11, idza kana al'amalu fi salati li maslahatiha, duk aikin da za a yi a cikin sallah in dai na gyaran sallar ne, fa innahu la yanqusuha, baya rage ladan sallar. Kaga kamar tare mutum da zaka yi, ai aiki ne a cikin sallah ko, kuma baya daga cikin ayyukan sallar na asali, to wannan bai rage maka ladan sallah ba. Amma yanzu kawai kana sallah sai ka hau sosa gemunka ko shafa tumbi kamar yadda za ga wasu suna yi, ko sosa kunne, ko shafa ƙeya, ko gyara hula, duk a sallah. To wannan baya cikin ayyukan sallah, da haka wannan yana rage ladan sallah. Amma ana sallah sai wani zai wuce ta gabanka sai ka tare shi, kaga wannan aiki ne asali baya cikin sallah, to amma dan gyaran sallah ne, to wannan baya rage ladan sallah. Ana cikin sallah sai liman yayi rafkanuwa sai kai masa subhanallahi, asali bata cikin aikin sallah, amma dan gyaran sallah aka yi ta, da haka bata rage ladan sallah ba. In ma ya kasa ganewa da subhanallahi kace malam Tanko zauna, shi ma baya cikin sallah, amma dan gyaran sallah ne, da haka duk babu laifi. Ina fata an fahimci wannan. Ko kuma kana cikin sallah sai haɓo ya zo ma, kaga zaka fita ka je ka wanke jini dan ka yi me, ka zo ka ci gaba da sallah, kaga gyaran sallah ne. Ko kuma kana cikin sallah sai kakin majina ya taho ma, zaka fito da hankicin ka ka ɗauke shi ka mayar, kaga wannan ma duk gyaran sallah ne. Ko kana cikin sallah amma inda kake kallo ba gabas bace, kai baka sani ba, bako ne, sai wani ya zo ya ce maka ba fa nan ne gabas ba, zan hannunka mai sanda, sai ka juya. To wannan juyawar ma duk dan gyaran sallah ne, bai rage ladan sallah ba. Amma duk abin da ba haka ba to yana rage ladan sallah in bai kai ya bata ta ba.
Wala yubtiluha, amma irin wannan baya bata sallah, ba ma ya rage ladanta, li'annahu shay'un ja'izun, domin abu ne wanda yake na halal, ya halatta. Al hadithul khamis ba'da al mi'a, hadisi na 105, an Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda, kala ya ce aqbaltu rakiban ala himarin atanin, na taho a haye kan jaki ta mace. Nan dalla dalla kenan. Jaki shine himar, atanin kuma ta macen jaki. Inda Abdullahi dan Abbas kawai zai ce ala atanin, akan jaka, sunan jaki kenan da ta macen jaki da Hausa? A aura, aura ita ce ta macen jaki. Amma an kaji an ce jaka, Hausa bata nuna ba, ba jaka. Asalin Hausa, real Hausa, ta macen jaki aura. Wannan shine an kuɓuta. Amma in kaji an ce jaka, to kila ba a san wancan din ba ne. To da kawai zai ce atan, aura, ta macen jaki, jaka kenan da Hausar wanda Hausa bata ishe shi ba. To da Ibn Abbas ya faɗi haka ma yayi. Amma me yasa ya abin dalla dalla? Dan ya ƙara maka fa'ida ta luga. Zaka iya cewa himarin atanin, za kuma ka iya cewa atanin. Atan kawai ana nufin ta macen jaki. To da aka ya ce na taho haye akan ta macen jaki, aura kenan ko jaka. To kaga wannan ya nuna maka cewa a cikin dabbobi ma akwai maza da mata, bisa ga ka'idar Allah, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, cikin komai mun halicci namiji da mace, la'allakum tadhakkarun. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ko ka sani ko kar ka sani, duk wata halitta a duniya ta miji ce da mace, ta miji ce da mace. Hikimar yin haka, na farko dan Allah ya nuna iyawarsa, na biyu dan yayi wa kowa kishiya shi ya kaɗaita. Duk wani abu da ka sani yana da kishiya, kuma in baka haɗa shi da kishiyar ba bai cika ba. Duk namiji duk kamalarsa in bai haɗu da mace ba fa bai cika ba. Duk mace duk isarta in baka haɗa ta da namiji ba fa bata cika ba. Amma Allah ne kaɗai, shi kaɗai tashi shine cika a wajensa, abinda da yawan wasu ba su gane ba. Wannan shine baitul qasid, wannan shine sirrin duk halitta baki ɗaya. Dan Allah ya nuna kowa bai isa ba, shi ya isa. Kowa tawayayye ne, shine me kammalalle, kammalalle, subhanahu wata'ala. To da ka kowa yana da kishiya. In namiji ne akwai mace, in mace ce akwai namiji. Zaƙi ga ɗaci, sanyi ga zafi. An gane ko? Komai haka Allah ya sama ga ƙasa, dama ga hagu, komai Allah ya masa kishiya dan shi ya kaɗaita bai da kishiya, subhanahu wata'ala. Amma kana ta ƙoƙarin ka sanya wa annabi, ka sanya wa Allah kishiya da sunan wai kana son annabi, baka sani ba saboda kai bugidaje ne. Aikin da annabawan suka zo su tabbatar, shi kuma ka zo kake so ka jingina musu, ka liƙa musu, ka rusa musu aiki ma baka sani ba. Illar jahilin masoyi kenan. In dai kana cewa kai masoyi ne amma jahili ne, to zaka zagi masoyinka ma baka sani ba. Kuma kamar yadda mun sha faɗa, tun a zamanin annabi an samu irin wannan jahilcin cikin masoya, su ɗauki haƙƙin Allah su ba annabi a gaban annabin, amma baya ɗaga ƙafa, tsawatarwa yake yi, ba haka ake ba. Yanzu kana tsammanin in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo duniya ba zai fatattaki da yawa daga cikin mutane ba? Ya fatattaki da yawa daga cikin mutane masu bautar kaburbura, masu haɗa Allah da wani, masu cewa annabi ma yana yi irin yadda Allah yake yi. Wallahi wannan duk sai annabi ya fatattake su. Aj'altani lillahi nidda, aj'altani lillahi nidda, ga sunan da yawa cikin hadisi. Yanzu za ku sanya ni kishiya ne ga Allah? Bayan Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi bayan kun san shi bai da kishiya. Duk abin da aka ce na Allah ne shi kadai yake a cikin sa. Laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Komai bai yi kama da Allah ba. Annabawa ba sa'annin Allah ba ne, ba mataimakansa ba ne cikin ayyukansa, bayansa ne, bal ibadun mukramuna, bayi ne. La yastakbiruna an ibadatihi Wa yusabbihuna lahu wa lahu yasjudun. Lan yastankifa al-masihu an yakuna 'abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Haka Allah shi kadai ne cikin komai nasa. Amma ka daina yadda ana dagula maka lissafi ko kana dagula wa kanka da kanka. In dai abu sunansa na Allah shi yake yi, ba sai an ɗau hanyar lissafi ba, ko meye ba yi da kishiya a cikinsa, ba yi da kishiya a cikinsa. Doɗewar tunani ne har ka zo kana wani misali, to ai Allah ma ya yi kaza, ai a waje haba, wannan irin shirme ne da sakarci. Ai duk abin da Allah yake yi, ai wasu ma wal iyazu billah. Wai sai ka wai kawo kissar wai Annabi Isa, ai Allah yana halitta, to Annabi Isa ma ai yayi halitta, ai Allah yana kaza, ai Annabi Isa, wal iyazu billah. Shi Isa yayi ne dan kansa ko Allah ne ya ce je ka kai da izini na? To yanzu irin na Allah kenan yayi? Yanzu kana nufin Isa ba bawa ba ne, shi ma ubangiji ne mai zaman kansa? Bari mu buga maka misali a hankalce a kusa kusa dan ka gane, walillahi almasalul a'la. Yanzu idan gwamna ya ce je ka kai kaza, yana nufin ka zama gwamna? Mahaukacin ina ne kai? Kai ma shikenan sai a ce to yanzu Kano gwamna biyu ce, saboda wani ma gwamna ya aike shi ya je kaza a madadinsa, shikenan shi ma ya zama gwamna. To ko a duniyar mahaukata ba a wannan, ballantana a duniyar masu hankali, ballantana a shigo ta masu ilimi. Da haka Allah subhanahu wata'ala bayi da kishiya cikin komai nasa. Annabawa bayinsa ne, fiyayyun bayinsa, zaɓaɓɓun bayinsa, su suka fi kowa kishi wajen su ga an sa masa kishiya, saboda wannan shine ƙashin bayan aikin da ya ɗora musu. Sama da ƙasa da duniya da lahira, Allah bai yi ta ba sai dan ya tabbatar da tauhidinsa. Domin ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi min bauta. Abdullahi dan Abbas ya ce bautan nan ita ce tauhidi, illa li wahidun, yayi su ne dan su kadaita shi. Shi yasa babu ayoyin da suka kai na tauhidi yawa a Qur'ani, babu su, saboda su ne kashin bayan tafiya. Amma a yau mutane sai zo suna ƙoƙarin sai sun cakuɗa abu na fili tarwai, su ruɗu wawaye, su cuɗanya musu tunani, su cakuɗa gaskiya da ƙarya. Wa kadhalika zayyana likathirin minal mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum. Su rikita kwakwalan wawaye, su rikita kwakwalan jahilai, kuma a lokaci guda suna fakewa da da'awar ai san annabi ne haka. Kamar yadda muka sha faɗa za mu nanata, in haka ne kiristoci ma daidai suke, san Annabi Isa ne ya ɗebe su ga abin da suka yi masa. Soyayya ba ta baka damar ka saba doka. Yanzu ba za ka zo a Kano ka ce ai ni ɗan jam'iyya kaza ba ce mai mulki, ina son gwamna, har ma ka manno fastarsa da fastar shugaban jam'iyya, kuma ka zo ka ƙetare layin 'yan karota, za su ƙyale ka? Sai a ce wannan ai masoyinmu ne, ai jam'iyya mai mulki ce. Dukan ka za su yi duk da fastar. To haka mala'iku za su yi maka, haka annabawa za su barranta da kai a ranar lahira. Ka yi shirka da da'awar kana son su. Haka Allah zai tara annabawa, yawma yab'athu Allahu ar-rusula, yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujibtum. Tuna musu ranar da za mu tara annabawa duka, mu ce wace amsa mutanen ku suka baku da kuka ce musu ni kadai ne, kar a haɗa ni da kowa, me suka ce muku? Qalu subhanaka la ilma lana. Za su ce tsarki ya tabbata gare ka, mu dai bayan mun tafi ba mu san me ya faru ba a bayan mu. Sannan sai Allah ya dawo da tambayar kan Annabi Isa, domin shine wanda matsalar tafi bayyana a tare da shi cikin mutanensa. Shine annabi cikin ulul azmi minar rusul da Allah ya jarrabe shi da mugayen mabiya suka yi masa wannan kasassaba, suka sanya shi kishiya ga Allah, ko suka ce shi ma Allah ne, ko suka ce shi ma yana iya yin irin yadda Allah ke yi. To haka nan a dawo kan mala'iku, su ma akwai wanda suka ja musu wannan rigimar, suka bauta musu, suka ce ‘ya'yan Allah ne mata, za a iya bauta musu dan suna da fada wajen babansu, su isar da mu wajen babansu. Su ma za a zo a yi tasu shari'ar. Duk annabin da kai masa ko duk shehin da kai masa, ka ja masa, sai an yi wannan shari'ar, sai an zo da kai Da kai da wanda ka bauta wa koma bayan Allah, yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Ranar da za mu kira ko waɗanne mutane da shugabansu wanda suka bi suka bata sanadiyarsa. Walau tara idh adh-dhalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin al-qawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru, har izuwa ƙarshen aya. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al-'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Annabin ko shehin in ba shi yasa ka ba, a gaban Allah zai tsine ma, ya ce wallahi Allah ƙarya ya mun, ban sa shi ba, ka ma taɓa gani na? Mun yi zamani da kai, yaran mu ɗaya, garin mu ɗaya, to ta yaya na gaya ma? Kai baka ji yare na ba, ni ban ji naka ba. To amma in shi ya sa ka, to Allah zai haɗa su. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama. Allah ce da ku da abin da kuka bauta wa koma bayan Allah din sai mun yi makamashin wutar jahannama da ku. Antum laha wariduna, wallahi sai kun shiga. Sai Allah ce law kana haula'i alihatan, da su wanda kuka bauta wan da gaske allolin ne, ba ƙarya suka yi ba, ba ƙarya kuka yi musu ba, ma waraduha, ba za su shiga wuta ba. Amma wa hum fi wa kullum fiha khalidun, duk da ku da su sai mun tara ku a cikin ta. Fa kubkibu fiha hum wal ghawun wa junudu iblisa ajma'un. Haka Allah zai ce ku kifi a cikin ta da ku da rudaddun mabiyanku da suka bi ku da rundunar iblis baki ɗaya. Qalu wa hum fiha yaktasimuna, za su faɗa suna cikin wuta bayan rigima ta kaure tsakaninsu. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin, su ce mun rantse da Allah mun gane a cikin bata mabayyaniya muke a duniya. Idh nusawwikum bi rabbil alamin, lokacin da muka yi ta haɗa ku da ubangijin talikai, shehuwa ne shi ma yana yi, shehuwa ne shine gausu, shine kudubu, shine kaza, shi yake riƙe da duniya. Ma sha akana wa ma lam yasha lam yakun, in bai so ba ba a yi. Nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al mujrimun, ba wanda suka batar da mu sai suwana da suwane, wanda su suka yi ta kamfen, suka yi ta tada jijiyar wuya da ƙarya da gaskiya, kamar da gaske suke, amma wallahi maƙaryata ne, ba da gaske suke ba, yaudara ce, damfaran mutane ne. Kar su bari kansu ya waye su daina tara musu abin duniya. In ka fahimci tauhidi, to yanzu ka kulla alaka da Allah ne kai tsaye, to yanzu duk wani ɗan damfara ba zai ci kasuwa da kai ba. Amma in ya wawantar da kai baka fahimci tauhidi ba, sai ce ko addu'a ce kai baka isa kai ba, sai yayi ma, sai ya ta baka dala'ilin yana zare khairatin. Wannan shine abin da yake faruwa. Wannan shine abin da yake faruwa, inda matsalar take kenan. Idan ka waye, duk abin da za a ce maka addini ne sai ka ce ina aya, ina hadisi. To yanzu kaga tatsuniya ta daina ci, ƙarya ya daina ci, mafarki ya daina ci, kawai nassi ne ƙarara, qala Allahu qala Rasulullah. To kaga a irin wannan lokaci yanci da buguzun mutum ya shirko babbar riga da tafkeken bargoluru a wuyansa, duk zafi baya ji, dan ya firgita kai, ya tsorata kai, damfare ka, to wannan ta daina ci. Bai yi karatu ba sai dogon carbi 2 bisa 3 tsawonsa, duk wai sai ka yadda shi malam ne. A ba ƙarya ne, ya zo ya zauna ya karantar mana gani. Larabawa suka ce izashtabakat dumu'un fi dima'in tabayyana man baka mimman tabaka. In hawaye ya haɗu da jini, a nan ake gane mai kukan gaskiya da mai kukan ƙarya. Dan ka kirɓa rawani sai a ɗauka da gaske ne, to amma rawani akwai na maroƙa, akwai na 'yan gambara. Dan ka sa riga aska kaza, akwai ta 'yan gambara, balma 'yan gambara sun fi ka babbar riga. Babbar riga ta ɗan gambara ita daban take ma. Ba na taɓa baku labarin waɗansu samari ba masu zuwa Legas fatauci, suka shiga mota irin luxurious ɗin nan ta inyamurai, suka ga wani dattijo da tafkekiyar babbar riga, sai suka ɗauka liman ne, in an kwantar da gawa zai sallace ta. Ashe ɗan gambara ne da gangarsa ta gambara a ciki. Aka zo sallah suka ce alga ta malam bismillah, ya ce a ku yi sallar ku, a bismillah. Suka dage sai da suka tura shi. Yana yin ruku'u sai kacau kacau ta ganga ya dago, sai kuma da aka idan suna kallo ya ce to ba na ce ku kai ku ba, kun ɗauka kowace babbar riga ce ta. To wannan wayewar Ita annabawa suka zo wa duniya da ita, a wayar da mutane su san Allah, su san wanda ba Allah ba, don su daina ɓata lokaci wajen bautar mutane a madadin bautar Allah. Ƙwaƙwalwar ɗan adam kaɗai bata isa ta nuna masa wannan ba, sai shiriyar Allah, sai tsantsagwaron wahayi. Kuma duk lokacin da ka zo za ka yi wannan da'awar, to wa'yancan fa sai sun yi ta maka shari, su ce ka zage su, ba ka san annabi, ba ka kaza, ba ka kaza. Me ba a gaya wa annabi ba? An ce zagin gumaka yake. Ita kalmar zagin da aka jingina wa annabi ai rashin mutunci ne. To amma haka sunnar ta gada, in dai zaka ce ai gaskiya, sai an ce ka zagi wani. Ya zagi iyayen gijinmu, yayi kaza, yayi kaza, ka daina zagan mana iyayen giji. Ai na ya zage su? Kawai dan ya ce ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, shine zagin? Dan an ce shehi baya rahama, shehi baya ba da arziki, shehi annabawa ba sa ba da arziki, Allah ke ba da arziki. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilaihi turja'un. Annabawa ba sa ba da ɗaukaka, wa ke ba da ɗaukaka? Allah. Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a. To sai a ce ka zagi annabi, ina zagin a ciki? Ka zagi shehi, ina zagin a ciki? Allah ya ji kan Malam Jafar, ya ce daman in aka ce ba ka son shehuwa ne, me laifinka? Shi ma muridinsa baya son shehin ɗayan. Ba wata aya da ta ce sai ka so shi. Ba inda wani nassin Qur'ani ko na hadisi ya ce rukunin imani sai kasuwa ne, ta aka kawai kaso muminai. In shi mumini ne shikenan ya shiga rububi. Amma a ware a ce maka wajibi ne sai kasuwa ne, babu inda nassi ya ce. Amma umuman Allah ya ce ku so muminai, duk mumini ku ya shiga ciki, wane bai fi wane ba. To amma me yasa shi aka bashi kujera ta musamman? Kaga son zuciya ne, so ake a dora wa mutane wani nauyin da Allah bai dora musu ba. To idan ana so a haɗa ka faɗa da masu hankali, ana so a haɗa ka faɗa da musulmi, sai a ce baka son annabi. Kuma wallahi ƙarya ne, fakewa aka yi da wannan, shehu ne baka so, shehu ne kawai baka so. Duk wannan tada jijiyar wuya da kuke gani, abinda Malam Idris kawai ya faɗa na farkon nan shine fa damuwar. Wannan shine damuwar, ba na neman taimakon shehuwa na shehuwa na a nan rigimar take. Amma ba magana annabin bace ba, ƙarya ne wallahi. Ƙaramar jarrabawa yanzu in Allah ya raya mu nan kaɗan Rabiul Awwal za mu zo. Na baka assignment, ka kalli maulidin annabi, ka jira na shehunne ya zo ka gani nawa ya fi cin kasuwa. To shine daman abin da ake so a je gare shi, inda ake so a kai kenan. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace. Da haka idan aka ce baka son annabi, duk mai hankali an yi calling attention ɗinsa, duk musulmi an yi calling attention ɗinsa, yanzu zai zo ya taya faɗan. Amma da ce aka yi baka son shehun ɗariƙa kaza, wani ma ba zai juyo ya kalla ba, to sai me? Ina ya zo a cikin Qur'ani? Ina ya zo a cikin hadisi? Akwai shi a alari? Akwai shi a qawaidi? Akwai shi a Izziya, a risala, a muktasar? Duk babu shi. To dan me zaka lizanta min shi? Kai kaga dama ka ɗaukar wa kanka. A sauka lafiya. Me laifi na a cikin wannan? Yadda ba ni da ayar da zan lizumta maka kaso shehi na, ba ka da ayar da zaka lizumta min in so me shehinka, ba ka da wannan ayar. Amma ina da ayar da zan lizumta maka kaso annabi. In kana son zaman lafiya, mu haɗu a nan, mu haɗu a abin da muka haɗu, wanda muka rabu kowa ya je ya nasa, ba shine zaman lafiya ba? Me laifi na a cikin wannan? Annabawa ba alloli ba ne, annabawa ba sa tarayya da Allah cikin komai nasa, annabawa bayin Allah ne, bal fiyayyun bayin Allah. Duk wanda ya mai da wani annabi matsayin Allah, ba ma shehi ba, annabi, sunansa kafiri, sunansa mushriki, ko yana sallah. Kiristoci suna sallah, amma Allah ya ce sallar su aikin banza ce saboda suna shirka. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Kafiran Makka suna sallah, suna dawafi ga Ka'aba, amma tare da haka suna shirka. Allah ya ce kada su sake zuwa Ka'aba, ba ma son sallar su, ba ma son dawafin su. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha.
Dawafi fa suke zuwa su yi, zuwa suke su yi ayyukan alheri a gindin Ka'aba, su ciyar da alhazai kyauta, su yi kaza, su yi kaza. Amma tunda suna shirka, Allah ya ce kar a sake barin su su zo, ba ma buƙatar su a wajen. Dan a nuna maka shi tauhidin shine kashin bayan tafiyar. Annabawa sukan ɗauki tsawon lokaci suna magana akan tauhidi saboda muhimmancinsa. Irin yadda mai gini duk ɓata lokacin da zai wajen foundation bai yi asara ba, domin in foundation bai ginu ba, duk abin da zaka gina akai sunansa me? Aikin banza, rusasshe. Annabi Nuhu shekara 1000 ya ba 50 akan tauhidi kawai ake gwagwarmaya, saboda in tauhidin bai samu gindin zama ba, sallah ba ta da aiki, ba ta da amfani. Ba za ka yi sallah Allah ya karɓa ba, ba za ka yi aikin hajji ya karɓa ba, ba za ka yi salati ya karɓa ba, ba za ka yi zikiri ya karɓa ba, in dai akwai shirka a ciki. Mutanen Makka suna bautar Lata da Uzza, za su zo Ka'aba su ce labbaik Allahumma, ya ce la labbaik. Amsawarka a ce ba za a amsa ba, la labbaika wala sa'adaika. Saboda me? Saboda shirka rusa aiki take yi, ba aikin farar hula ba. Allah ta yi ko annabi ne ya mun shirka sai na rusa aikinsa. Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya san annabi ba zai shirka ba, amma ya nuna maka girman hadarinta, kuma ya nuna maka red line ne ba a ketarawa. Duk matsayin mai matsayi ya ketara wannan layin, Allah yana fatali da shi. Annabawa da Allah ya jero guda 18 a cikin Suratul Ma'ida, a ƙarshe sai ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Wallahi duk in sun yi shirka sai mun rusa su. To ina kuma ga wani shehi, ina ga wani muridi, ina ga wani muqaddami ko mu'akhkhari? Duk wanda ya taka Allah akan shirka, billahi lazi sai ya taka shi. Duk wanda ya taba Allah akan haƙƙinsa na tauhidi, wallahi sai ya taba shi. Kuma duk wani ƙasƙanci da kasan duniya tana ciki, shirka ta ja mata. Haɗarin da shirka take jawo wa duniya rushewa, ba dan haƙurin Allah ba. Duk wata ɗaukaka da kasan an samu a duniya, tauhidi ne ya ba da ita. Mafi ƙololuwar ɗaukaka ita ce ɗaukakar ulul azmi minar rusuli, tauhidi ne ya ba su. Amma yau a zo ana maganar tauhidi, sai zama tauhidi shine bako, shirka ita ce yar gari. Saboda mutane ba su san ina suka fito ba, ba su san ina suka dosa ba, saboda sun saba jin kalmomin shirkar har sun zama a jikinsu, har ma in an faɗa tsigar jikinsu ba ta tashi. Ya laita qaumi ya alamun innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lan tuflihu idan abada. Wallahi in kuka bari shirka ta yi kaka gida akan ku, to za ku ta jefa ku a bala'i, kuma wallahi ku da rabo har abada, la a duniyar wala a lahira. Zaman lafiya ba za ku samu ba a duniya, a lahira ma ba za ku samu ba. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ubangiji ya ce in gaya muku wanda suke samun zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali, to su ne wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba. Wannan su suke samun kwanciyar hankali, su suke samun zaman lafiya, su suke samun natsuwa duniyarsu da lahirarsu. Allah ka ba mu natsuwa duniyarmu da lahirarmu. Allah ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana tauhidinmu, ka raba mu da shirka. To da haka dai wannan hadisi yana daga cikin abin da yake nuna mana shine fa'ida ta luga. Jaki akwai namiji kuma akwai mace. Abdullahi dan Abbas zai ce wa ana yawma idhin, a wannan rana da na taho akan ta macen jaki, a wannan rana ko a wannan lokaci, domin kalmar yaumu a larabci tana zuwa da ma'anar wuni, tana zuwa kuma da ma'anar lokaci. Lokaci akan ce wunin yau ana nufin wannan lokacin, akan ce wunin yau ana nufin yau ta Laraba, an gane ko? Da haka yawma idhin yasaddauna, a wannan lokaci za su rabu biyu. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, a yau ku kafirai ku rabu da juna, ku fita daga cikin muminai. To da haka yawma izin yana nufin ba wai yana nufin da rana ba, domin ba dole ba ne ya zama abin da rana ya faru. Yace qad na hastul ihtilam, na kusa balaga.
Ana lokacin da abin ya faru, abin da zai gaya mana a nan gaba, bai balaga ba amma dab yake da balaga, dan a lokacin yana shekara 13 ne. Kwaɗan shekara 13 in ya gama ni ya fita daga jikinsa. Na biyu, ko ya yi gashin gaba, ɗa namiji kenan, ko ya mace, ita ma ko ta mafarki ko ta gashin gaba. Duk mutumin da ya gashin gaba baligi ne, ya balaga. Amma gemu ba alamar balaga ba ce, yaro yana iya gemu jiban, yaro ƙarami sai ya furfura, wannan ba abun mamaki ba ne. Ayyuran nauru fi qadibi ratibi, domin a jikin busasshen itace ana iya ganin fure ɗanye. Da haka furfura ba alama bace ta me, ta girma. Akwai ta baiwa, amma akwai ta girman daban. To gashin hamata ma ba alamar balaga bace. Mutum zai iya yin gashi a hamatarsa amma bai balaga ba, yaro ne. To amma gashin gaba kaulan wahidan wannan alama ce ta balaga, ko namiji yayi ko mace ta yi sun balaga. Alama nawa kenan? Biyu. Alama ta uku shine cika shekara 15. Duk mutumin da ya kai shekara 15, namiji ko mace, to ya balaga. Ko ƴancan alamomin ba su bayyana ba. Da zarar ɗanka ko ƴarka sun kai shekara 15, to alƙalami ya hau kansu, dole ka kula da ibadarsu. Na huɗu wanda mace ta bambanta da shi koma bayan namiji shine mai jinin al'ada. Mace da ta fara jinin al'ada ta balaga. Ɗaukar ciki ba alamar balaga bace a wajen mace, yarinya tana iya ciki, haka ciki ba balaga bace ba. Mama ba balaga bace ba, dan mace ta yi mama, yarinya karama ma tana iya mama, halitta ce, girma ne, yanayin abin da take ci ne da yanayin ƙasar da ta rayu. Zafi, ƙasar zafi, ƴan ƙasar zafi sun yi saurin girma. Yanzu nan yarinya karama sai kaga ta yi mama, ta abubuwa na mata cikakku sun bayyana gare ta, amma yarinya ce bata balaga ba har yanzu. Ku je ƙasashen Larabawa za ku ga irin wannan. Sai ku ga yarinya ɗimemiya da watan azumi tana cin abinci, in an gaya maka shekarunta sai ka ji 6 ko 7. Ina fata an fahimci wannan. To da haka dai Abdullahi dan Abbas a wannan lokacin bai balaga ba, dan yana shekara 13 abin ya faru. A lokacin da abin ya faru saura kwana 80 annabi ya bar duniya. A hajjatul wada'i ne abin ya faru. Shi yasa malamai suka ce har annabi ya bar duniya Ibn Abbas bai balaga ba, dan annabi ya bar duniya Ibn Abbas yana shekara 13, da haka bai balaga ba. Shi yasa yake ba da labari a nan, ya ce wa ana yawma idhin qad nahastul ihtilama, a wannan lokaci na kusa in fara mafarki. Yana nufin mafarki na saduwa, mafarki na sha'awa. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nasi, lokacin da na taho annabi yana wa mutane sallah biminan amina ila ghairi jidarin, gaban annabi babu sutura, babu wata katanga, babu wani abu da ya sha makance gabansa. Yace famarartu baina ba'd as-saffi, sai na wuce ta tsakankanin wasu sahu, ba ta gaban shi annabin ba, ta tsakankanin wasu sahu, ma'ana ta bayansa kenan, amma tsakanin mamu. To wannan yake nuna maka shi mamu in an wuce ta gabansa ba zai hana ba, ba zai tare ba, kuma ko ba sutura sallarsa ba ta da matsala, saboda shi gaban liman shine gaban mamu. Shi yasa idan za ka yi sallah da liman, shi liman ɗin ne kaɗai zai sa sutura, kai ba sai ka sa ba, suturarsa ita ce taka. Sai dai idan kai masubuki ne, da liman ya idar da sallah sai ka tashi zaka ci ko, to yanzu gashin kanka kake ci, yanzu sai ka nemi taka suturar. In wani zai wuce ta gaban ka zaka tare shi, amma yanzu ana sallah ga liman can, sai wani ya zo zai wuce ta gaban ka kai mamu ta cikin sahu, ba za ka tare shi ba. Da haka wannan shine abin da Abdullahi dan Abbas yake faɗa. Ya taho annabi yana wa mutane sallah, sai ya shiga ta tsakiyar sahu yana tafiya, bai bi ta gaban annabi ba, amma ya wuce ta tsakiyar sahu ta gaban sauran mamu, kuma ba su tare shi ba, ba su hana shi ba, kuma annabi bai masa faɗa ba, ya nuna abin da yayi ba laifi ba ne ba. Yace fa nazaltu, kuma da zai wuce ta gaban sahun, ta tsakiyar sahun, akan jakarsa ya wuce, ba ma wai sauka ya ba. Yanzu kamar kai ne ana wannan yana nuna maka ana samun tazara tsakanin sahu na ɗaya zuwa na biyu, domin in matsewa aka yi ba zai yi a wuce akan abin hawa ba. Kuma wannan yake nuna maka ana shiga masallaci ko wajen sallah da dabba, kuma ita dabba fa za ta iya kashi. Ita jaka ba ruwanta, a tsakiyar sahu ta ji tusar ta za ta yi, a tsakiyar sahu ta ji kashinta ko fitsari za ta saka. To wannan shine dalilin da ya nuna kashin dabbobi ba najasa ba ne, domin dabbobi suna shiga masallacin Annabi har su kwana, har su yi fitsari, har su lashi abinci akan shimfiɗar da ake sallah.
Domin sahabbai suna cin abinci a masallacin Annabi, suna zuzzubar da miya, suna yadda kashi, karnuka kuma suna shigowa su lallashe kashin, su lallashe shimfiɗar, kuma an zo sallah ba a cewa a wanke. Da haka da fitsarin kaza da fitsarin mage, kaza tana fitsari? Bahaushe ya ce ba ta yi. Hakarin magana ya ce in fitsari banza ne kaza ta yi. To da fitsarin bunsuru da fitsarin kare da fitsarin jaki da na doki duk ba najasa ba ne. Kana sallah jaki yayi fitsari a kusa da kai, fitsarin ya fallatsa, ba za ka katse ba, ci gaba za ka yi da sallarka. An gane ko? To da ka ya ce sai na sauka bayan na wuce ta tsakiyar sahu, na sauka daga kan jakata, wa arsaltul atana, ita ma na sake ta jakar, tarta'u ta ci gaba da kiwonta, wa dakaltu fi safi, ni ma na zo na shiga sahu, falam yunkir zalika alayya ahadun. Wannan abin da na yi ba wani wanda ya tsawatar mun ya ce dan me na yi, la annabi wala waninsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tun da za ake nuna min lokaci yayi, sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.